Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon bidiyo, wanda kamar yadda kuka gani tun a title, za mu yi magana ne akan wato wani application mai abin mamaki wanda ya kamata a ce kowa ya san wato wannan application. Kafin mu shiga zuwa cikin wannan bidiyo gadan-gadan, na fata wanda bai danna mana alamar subscribe ba ya daure ya danna alama ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan application ya kamata a ce kowa ya san shi domin mahimmancinsa da amfaninsa. Duk wani mai amfani da Android dole ko ba ko wata ne dole sai ya wato nemi wannan application ɗin. Dole zai buƙaci aikin irin aikin da application ɗin yake yi. Yanzu zan nuna muku application ɗin na, insha Allah zan bar muku wato link ɗinsa a description. Wannan application ba wani application bane illa Shazam. Shi dai wannan application yana da matuƙar amfani, yana ba da gudunmawa wajen, misali, idan ka ji waƙa kuma baka san wanda ya yi ta ba, kuma kana so ka samu wannan waƙa ko a gidan rediyo ko a ina ne ma, da ka shiga wato ka yi connecting da wannan application, ka yi listening, take wato zai nemo maka wato sunan wannan mawaƙi da ita kanta waƙan ma gaba ɗaya, domin ka yi amfani da wannan dama domin ka wato yi download ɗin wannan waƙa ko kuma maka ka ji ta kawai. Wannan application yana taka rawar gani a wannan ɓangare. Kamar yadda kuke gani, na shiga Boomplayer, na sa wannan sa wato waƙa wadda za ta dinga yi domin na yi amfani da ita wajen yin wato shi listening ɗin. Already kamar yadda kuke gani na sa wannan waƙa. Yanzu zan fito, zan je in nemi wato shi application na Shazam domin na yi connecting da shi, domin ina so na wato ya nemo min wannan waƙa wadda na saka a cikin wayata a application ɗin nan. Kai tsaye na shiga zuwa cikin wannan application. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga ni zuwa cikin application ɗin. Kawai wato abin da ya rage kawai zan yi connecting ɗin shi ne domin wato ya min a aikin da nake so. Kaga kuma wannan abu ba zai yiwu ba sai na yi connecting da shi, wato na danna wannan alama, wato wannan icon na shi wannan application, domin na danna shi domin na yi listening. Bara mu gani, ya yi fail. Bara in danna in ga. Bara mu ga yanzu. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan already na yi listening cikin 'yan sakanni. Gashi take a nan gurin ya nuno min wannan waƙa wadda na kunna a wayata. Ga ta nan, ga wato shi editor nata wanda ya yi ta, wato shi mawaƙin, ga hotonsa nan, ga wato sunan waƙan nan. To haka wannan application yake aiki. Kowace iriyar waƙa ce zaka iya wato yin listening domin ya recognizing, ya gano, ya fahimci wato wannan waƙa, har ya samu damar da zai nemo maka wannan waƙa domin ya nuna ma ita. Idan playing ɗinta za ka yi, in ma downloading ne sai ka yi. Sannan za ka iya share ɗin wannan waƙa ko zuwa ga kamar WhatsApp ko wani wato social media dai. Kamar yadda kuka sani, social media kala-kala duk za ka iya wato tura. Ga kamar yadda kuke gani, ga WhatsApp nan, ga Line, to amma ni ba wannan ne a gabana ba.
Kuma sannan idan kuma kana buƙata wato jin, wato ganin bidiyo na waƙoƙin wannan wato mawaƙi, ko kuwa a'a bidiyon wannan waƙar kake so, ko kuma a'a gaba ɗaya da waƙoƙinsa da ya taɓa yi kake son gani, kamar misali ga waƙoƙinsa nan. Sannan kuma idan bidiyo misali kuke magana akan wato wannan waƙa, shi ma ga shi nan, za ka iya wato matsawa zuwa ga bidiyo. Kamar yadda kuke gani, ga bidiyon waƙan nan. Can gaba kuma wato artist ɗin nan shine wato waƙoƙin da shi mawaƙin ya yi. Idan kana son mawaƙin, kawai kai tsaye za ka nemi waƙoƙinsa a nan gurin ba tare da ka sha wata wahala ba. To wannan shine amfanin wannan application. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo da na gabatar muku da shi yanzu. Ina fata kun ji daɗin sa, kun wato ilmantu, kun faɗa wannan wato bidiyon ya faɗakar, sannan kuma ya nishaɗantar da ku. Sannan kuma ina fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo. Sannan wanda bai danna mana alama wato ta subscribe ba, ya daure wato ya danna alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora. Wannan wato zan nuna muku permission ɗin da ya kamata ka babbashi ne a nan gurin. Ga permission nan, wato bayan ka shiga app detail ka matse, shine za ka wato kukkunna gaba ɗaya wannan location da waye-waye. Sannan kuma sai abu na gaba, display other app, ka tabbatar cewa yana allow. Shine daman na manta ban nuna muku ba. To da ka tabbatar cewa ka mai wannan setting ɗin, za ka yi amfani da application ɗinka successful ba tare da ka samu wata matsala ba. Kar dai a manta dai danna alamar nan ta subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all domin kasancewa tare da ni a koda yaushe, domin idan na yi sabon bidiyo Google su sanar da kai. Ina fata za mu haɗu a bidiyo na gaba cikin ƙoshin lafiya. Ci gaba da kasancewa tare da ni a koda yaushe a cikin wannan channel tamu ta Technical and Gaming TV. Huta lafiya. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Bisalam.